Baiwa da Alƙur'ani da kuma ruwayat kala-kala, amma dai zan so ku ji kaɗan daga cikin baiwar da Allah ya mishi na Alƙur'ani mai girma. Algafata malam, a karanta mana ma tayassara min Alƙur'an, wala Allah da wata ruwaya ɗaya, biyu, uku haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah. Yanzu nan akwai bambance-bambance ne a wannan karanta da kai su Fatiha su uku?
Na'am, akwai.
To me bambance-bambance?
Na'am. Wannan bambanci a kamar riwayatu Hafsu yana karantawa kamar yadda kowa yake karanta shi, babu canji ko ɗaya. Amma kamar riwayatu Shu'ba akwai canji. Kamar riwayatu Warsh ita ma ana canji da gurin ghairil maghdubi alaihim. Sannan riwayatu Khalaf, wannan Kisa'i ita ma haka ana canja ta.
Daidai ina ake canza? Ina da canjin yake?
Gurin sadun da sinun.
Ok, za ka karanta da ihdinas su da si kuma.
Si, si, Na'am, da sannan ne, sannan sai ka maida ta da sinin kuma ka karanta.
Da sinin kenan. Ok, yanzu mutum akwai zaɓi ne ko kuwa su akan sinin suke?
A haka suka tafi.
Akan sinun?
Sinun.
Na gane.
Akwai kuma wanda suka karanta ta da sadun ɗin.
Da sadun.
Na'am, haka.
Wajen maliki fa na ji ka shi.
Yawwa, kamar Warshu shi yana karanta da maliki. Maliki. Banda ma Warshu kaɗan da sauran ƙari'an da suke bin shi. Akwai masu karantawa da maliki maliki haka.
Maliki, maliki.
Na'am.
Alhamdulillah, gwani Kabir Muhammad Kabir kenan. Matashi kuma yana karatu a ƙasar Sudan, yanayi ne yasa suke gida Najeriya. Allah ya mishi baiwa da Alƙur'ani, muna godiya. Za mu isar muku da wannan saƙo don ku fahimci bambance da kuma yadda ya kamata a karanta Fatiha, domin duk sallar da mutum zai yi in babu Fatiha to babu sallah. Shi yasa ya zaɓa muku wannan sura mafi girman sura daga cikin surar Alƙur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.